Amfanin lemon tsami. Ba ku san wani abu ba, ni ma na goga a kaina na ji daɗi shi lemon tsamin, sakamakon masu aski sun goga min amosaninka. Ya yi mun fiti-fiti da kai, na ce a'a, ina haka na karta na ji gari, na ce hafizin ai ta lalace, ai ba magani kenan. Amosani ya kama dakta, akwai matsala. Da gudu na je na nemo lemon tsami, na yanka shi, na sa na gurje kan, na gurje kan, na gurje, na bashi ya minti 30, na wanke da ruwa. Kun ga kan nawa fes. Na riƙa jin wani raɗaɗi yana shiga, na ce kashe shi lemon tsami, kashe shi lemon tsami. Kun ga lemon tsami shi ma yana ɗauke da vitamin C, yana ɗauke da vitamin B, yana ɗauke da calcium da sauran sinadarai, wanda mun sani vitamin C yana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Yana taimakawa zuciya kar ta kamu da ciwon zuciya, yana taimakawa kar ɗan adam ya kamu da hawan jini, yana taimakawa kar ka samu ciwon ɓarin rabin jiki, vitamin C kenan. To lemon tsami yana ɗauke da vitamin C da yawa. Kai in ka ɗauko wannan ma ka goga duk wata korarka da wata wani makero da wani ciwo, take zai warke.
Aminu Kano TV.
Domin wayar da kan al'umma.
Ku danna subscribe.
Domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.
Muna sanar da ku sabuwar tasharmu mai suna Aminu Kano TV don kallon ƙayatattun shirye-shirye na addini da na rayuwa haɗi da magunguna na addinin Musulunci. Shin aljanu ne suke damun ka ko kuwa wata larura ce? Kai kuma wace irin matsala ce? Maza shiga YouTube channels ka rubuta Aminu Kano TV, ka yi subscribing, sannan ka danna ƙararrawa don sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV.
Ma'ana rigakafi kenan. Kafin ai sihirin akwai abubuwan da idan ka yi babu wanda zai maka sihiri ya kama ka. Bari in maimaita ɗan uwa wannan addu'a ka riƙe ta. Bismillahi allazi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa sami'ul alim. Abin da ake nufi da ciwon adarati shine ciwon ƙaba. Subhanallah jama'a. Shi wannan aljini Muhammad yake abin da yake ban labari da muka kama shi. Yaro ne ya ce wallahi malam ba zan haƙura da abin da yaron nan ya mun ba sai bayan shekara 50.
To.
Sai na shekara 50 a jikinsa sannan zan fita zan haƙura. Saboda ɗana aka taka mu. Ɗana yaron ya taka mu. Kuma na kama shi kenan. Kuma ba yadda za a yi, ni na faɗa sai na shekara 50. Iya afuwar da ka nema to shekara 50 zan yi in tafi. Na ce to ai ya mutu kenan lokacin. Da Allah ka yi haƙuri. To kaga wannan fansa ya zo ɗauka shine jinnul intikam. Akwai jinnu sihir, aljanin sihiri ture. Shi turo shi ake. Yadda ake turo shi kuwa za a je wajen bokaye ne, a'a masana aljanin ne, su kira sarkin aljanu sai muna son ka ba mu aljanu guda biyu za mu tura su jikin wani. Sarkin aljanu ya ce ga aljanu biyu nan, kai ku tafi wajen wane, shi kuma za ka yi sarkin aljanin yanka, kaga za a yi alakar tsafi kenan. Duk mayan da ya kama mutum ka watsa masa wannan haɗi na addu'o'i da itatuwa da muka yi bincike na magana kora aljani ko sihiri ko maita, take zai warke. Da Allah wa mallam yusaddiq falyujarrib wa yati. Wanda duk yake kokonto da Allah ya gwada. Kai ka zo mu baka maganin kyauta ma ka je ka gwada, in bai yi ba ka je ka mun ban ma. Maganin mu na aljani ko sihiri in dai ka sa kai amfani da shi bai ba, to an ban maka kyauta. Kuma ko baka da ko kwandala ka zo za mu baka. In ka samu lafiya ka warke ka zo sai ka biya mu, mu ma mu ji daɗi. Gaskiya ne, ni Hafiz Muhammad a yanzu ma ina faɗa, Allah ya mun baiwa ta zan iya cire aljani ko a ina yake a duniya. Kuma ko ban je wajen ba, ba ma sai na je ba. Ina nan inda nake, kana nan inda kake, ka riƙe mara lafiyar. Zan cire aljanin kuma da izinin Allah. Kuma zai ciru, kuma da izinin Allah ya tafi kenan. In kuma kana so ka gwada ko ka yi musu, don Allah jaraba, ka aje mara lafiyanka a gida, ko ki aje mara lafiyanki a gida, ki mun waya, Ga halin da ake ciki, ni kuma da izinin Allah zan cire wannan aljanin. Za mu ɗebo ganyenta ne, ganyen ganji, bishiyar ganji za mu je haska musu su ga mu a cikin daji dab da magariba. Dab da magariba lokaci ne na ɗiban ganye, ganyen ganji, wanda za mu je yanzu a gabanku za mu ga bishiyar. Kafin mu je wajen bishiyar, ya kamata ku sani ku riƙa girmama duk mai maganin gargajiya wanda kuma yake yin maganin nashi a bisa ilimi. Bisa ilimi da nazari da bincike. Akwai lokacin da ake ɗibar sauya, akwai lokacin da ake ɗibar sassaƙe, akwai lokacin da ake ɗibar ganye. To yanzu bayan magariba lokaci ne da ake ɗibar ganye na kowace iriyar bishiya, ganye na kowane irin tsiro. Misali, yanzu gashi bari za mu je wajen ganjin, gashi nan za ku kalla ku gani. Kamar yadda na ce, a lokaci, ya nake cewa, yanzu ne lokacin ɗibar ganye. Bari in muku bayanin yadda za ku gane me nake so in faɗa. Yanzu wannan kun gan shi kargo ne, ga kargo nan, ga geza can, ga kuma ganji. Salamu alaikum ganji. Duk da ganji nan matattara ce ta ƙwanƙwamai, duk da gashi na gama ya kaɗe ya bushe. To ganjin nan kun ga nan duk sassaƙa ne na jama'a, an sassaƙe shi. Ga wannan kuma wani ƙwaro ma ya kama shi, duk da ba zan ɗebi wannan ba, zan ƙara jewa gaba in ɗebo wani. Amma abin da nake so ku gane, yanzu da ɗiban wannan zan yi, zan ɗebi wannan, in na ɗebe shi fallo ɗaya, bari in ɗiba ku gani. Kun ga na ɗauko shi, wannan ganyen ganji ne, duk da dai misali zan baku. To ku kalli nan, kun ga yana fitar da wani ruwa da sinadarai a jikinsa. Wannan da na ɗiba a yanzu bayan magariba, amfanin da zai yi ya ninka da zan ɗebe shi da rana na ɗebi wannan, sai na ɗebi irin wannan guda 10, sannan zai amfani da sinadarai irin wannan guda ɗaya. Dalili, dukkanin wasu sinadaran da ke jikin ganjin yanzu sun dawo jikin ganyen, saboda suna nema su karɓi abincinsu daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Idan dare ya yi, yamma ta yi, dukkanin bishiyar da ka sani sinadaranta sun tafi sama, za su je su karɓo abinci. Idan suka karɓo abincin kuma sai su dawo. Kamar yadda da za ka je wajen mangwaro ko wajen lemo, ka tsinki ɗan lemo da daddare ka sha, in ka sha ƙwaya ɗaya da yamma, sai amfanin da zai ma sai ka sha guda 15 bai ma irin wannan amfanin ba, saboda duk sinadaran sun shiga sama. Kun ga kenan da daddare ne lokacin da ake ɗibar 'ya'yan itatuwa. Mangwaro, wata rana ina ABU Zaria, akwai wasu runguza-runguzan mangwara ga duk wanda ya san ABU Zaria, wato Ahmadu Bello University Zaria, akwai mangwaro da yawa. Wannan mangwaron da sassafe sai mu je mu sa mu tsinko shi, ko kuma ba tsinkowa muka yi ba, kan kwamitin jami'a ya ce wato malam yana ɗaya daga cikin masu kaɗo mana mangwaro. A'a, faɗowa yake a ƙasa. Duk ɗan jami'ar ya san yana faɗowa. To idan ka je ka ci wannan wanda da daddare ya faɗo, za ka ji shi wani huci-huci da garɗin sinadaran da ke jikin mangwaro. To saboda haka ganji ma in za a ɗebe shi irin wannan lokacin ake ɗiba. Misali, yanzu mu ɗauki abin da ya shafi kuka. Kukar miya, duk da ban ganta a nan kusa ba, amma kuka idan da za ka ɗebo ta da daddare, ka hau kanta kai bismillah, duk da tana da ƙwanƙwamai, ka ɗebo ta kai bismillah. In ka ɗebo ta da daddaren, da za ka zo ka shanya ta a inuwa, kar ka shanya ta a rana. Idan ka shanya kuka a rana, zafin rana ya kashe vitamin C ɗin, ya kashe vitamin B, ya kashe wato calcium, ya kashe menene, duk wannan sinadaran da Allah ya sa jikin bishiya, element ɗin nan duk sun mace. Ko ba su mace ba, to sun raunin su ya ragu. In ka shanya ta a inuwa ko kika shanya ta a inuwa, ita bishiyar kuka, Allah ya gafarta malam ko hajiya, bishiyar kukar ta bushe, sannan kuma kin ɗebo ta da daddare, Da za ki ɗebi cokali ɗaya na wannan wadda kika shanya a inuwa, ki zuba a nono ki kaɗa ki sha, amfanin da za ta yi miki sai kin sha rabin tiya ta kukar wadda kika shanya ta a rana ta ƙone ta bushe. Amfanin da za ta yi miki wannan ta inuwa sai kin cokali ɗaya zai daidai da rabin tiyar waccan, saboda sinadaran suna nan. Shi yasa ba a son a shanya kuka a rana, sai a shanya ta a inuwa, domin masana suke faɗin cewa akwai sinadaran da in rana ta doke su za su tashi. Sannan a shanya ta yadda ba za ta yi fiyaya ba, yadda ba za ta lalace ba. Allah ya sa mu dace. Wannan dai shine bishiyar ganji. Yanzu dai yau a wannan ɗiban bishiyar ganji ban yi sa'a ba, saboda na zo niyyar in hau sama in kaɗo ta. Yau wajen shekara 4 kenan ban zo wannan dajin ba, wajen wannan na zaci akwai ta, yanzu zan ƙara tafiya wajen wani wajen. Saboda haka masu kallo da sauraro, wannan channel tamu ta Aminu Kano TV ita ce wadda za ta kawo muku magunguna ba mugunta ba baƙin ciki. Rannan wani ya bugo min waya wai zan kashe musu kasuwa, ni ina faɗin magani kyauta, haka ake. Na ce billahi lazi tun da kuka sake na zo duniya kuma Allah ya sa na ɗan fahimci wani abu, duk sai na gaya wa duniya, ai ba ni da sirri. Wallahi a fannin magani ba sirri. In ka sake na san maganinka sai dai ka tara ka ji shi a Aminu Kano TV ko ka ji shi a magungunan musulunci, ka riƙa ya aka haka. Ai matsala ta da kai, kar ka sake ka ban sirrinka, amma fa na magani in ka gaya mun sirrinka na cuta duk duniya ba mai ji, amma magani wanda al'umma za su amfana wallahi sai na faɗa. Ku biyo mu, zan kawo muku amfanin lemon tsami. Ba ku san wani abu ba, ni ma na goga a kaina na ji daɗi shi lemon tsamin, sakamakon masu aski sun goga min amosaninka, ya yi mun fiti-fiti da kai. Na ce a'a, ina haka na karta na ji gari, na ce hafizin ai ta lalace, ai ba magani kenan. Amosani ya kama dakta, akwai matsala. Da gudu na je na nemo lemon tsami, na yanka shi, na sa na gurje kan, na gurje kan, na gurje, na bashi ya minti 30, na wanke da ruwa. Kun ga kan nawa fes. Na riƙa jin wani raɗaɗi yana shiga, na ce kashe shi lemon tsami, kashe shi lemon tsami. Kun ga lemon tsami shi ma yana ɗauke da vitamin C, yana ɗauke da vitamin B, yana ɗauke da calcium da sauran sinadarai, wanda mun sani vitamin C yana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Yana taimakawa zuciya kar ta kamu da ciwon zuciya, yana taimakawa kar ɗan adam ya kamu da hawan jini, yana taimakawa kar ka samu ciwon ɓarin rabin jiki, vitamin C kenan. To lemon tsami yana ɗauke da vitamin C da yawa. Kai in ka ɗauko wannan ma ka goga duk wata korarka da wata wani makero da wani ciwo, take zai warke. Sunana Hafiz Muhammadu Shuwaki, Kano, Najeriya. Lambobin waya da za a kira ko lambobin WhatsApp: 08144613030 ko 08022999691. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shehu Hafiz, babu shakka na yi addu'a gare ka, Rabana ya taimake ka, ya shirya makiyanka, waɗanda ba su son ka, idan aka yi batunka, jini ya hau ya sauka, ba sa ƙaunar abika, ba sa ƙaunar ganinka, a haka suka ganka, a haka za su barka. Ilahu ne ya yi ka, shi ne yake tsaranka, gidanka har wajenka, fili da baɗininka, ina kira gare ka, ka kama magana.